Dukan godiya da yabo da jinjina da kirari sun tabbata ga Allah. Muna godewa Allah, muna ƙara neman gudunmawar Allah da agajin Allah da taimakon Allah da tallafin Allah. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala da siffofinsa maɗaukaka da sunayensa masu tsarki da daraja da girma da ya kare mu daga sharrorin kawunanmu da kuma miyagun ayyukanmu. Wanda Allah maɗaukakin sarki ya shirye shi ya ɗora shi kan daidai shine cikakken shiryayye. Muna roƙon Allah ya ɗora mu kan shirya. Ya ku ƴan uwa masu albarka, yau hutubar mu gajeruwa ce ƙwarai da gaske. Za ta yi tsokaci ne akan wasu abubuwa guda uku aƙalla, kuma a tattakaice da izinin Allah. Tsokaci na farko dangane da al'amarin yaƙi da ake ta kururutawa cewa sai an yi tsakanin ƙungiyar ECOWAS da kuma ainihin wato jamhuriyar Nijar, sakamakon wato biyo bayan juyin mulki da aka samu daga waccar ƙasa ta Nijar, wacce makwabciyarmu ce ta kowace fuska, makwabciyarmu ce a jinsin yanayin wato jiki, makwabciyarmu ce a jinsin abin da ya shafi harkar kasuwanci, makwabciyarmu ce a fannin yaran da suke magana da shi, Hausa ta yi dumu-dumu a cikin wannan ƙasa, maƙociyarmu ce ta fuskar daga fita daga ƙasarmu ta wannan ɓangaren nata ba za a tsallake wata ƙasa ba sai an shiga cikin wannan ƙasa ɗin. Maƙociyarmu ce ta fuskar addini, wanda ita ce babbar makotaka da 'yan uwantaka da ɗan adam zai yi da ɗan adam a wannan duniyar. Wannan dalilin ya sa muka ga cewa ya kamata mu yi tsokaci akan wannan yaƙi. Na farko dai mu sani musulunci ya hana yaƙi kwata-kwata in ba ya zama dole ba. Mu musulmi ne, kuma nau'ukan yaƙuƙuwa suna nan da yawa. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya nuna mana cewa wanda ya yaƙi dan ƙabila, wallahi in ya mutu ya yi mutuwar banza. Yaƙi sunansa, amma mutuwar banza ya yi wallahi. Wanda ya yaƙi dan kare wani yanki ko wani ɓangarensa ba wai dan addini ba, to wannan ya yi mutuwar banza shi ma. Wanda ya yaƙi don kishin wani abu na shirman duniya da hayaniyar duniya ko mulki ko wani abu, wannan mutumin in aka kashe shi a wannan yaƙi ya yi mutuwar banza. Haka Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya bayyana. Sai aka ce to wane ne wanda idan aka kashe shi a yaƙi, ya yi yaƙi na tsakani da Allah kuma ya yi mutuwar shahada, mutuwar aljanna? Sai manzan Allah ya ce man qatala litakuna kalimatullahi hiya al-ulya fa huwa fi sabilillahi. Wanda duk yayi yaƙi dan kalmar Allah ta zama ita ce maɗaukakiya, dan addini, dan neman ci gaban musulunci, wannan shi yayi yaƙi akan tafarkin Allah, kuma Allah zai bashi aljanna. Saboda haka musulman Nijar ku musulmi ne, musulman Najeriya ku musulmi ne. Muna kyautata zaton imani da musulunci gare mu gare ku gaba ɗaya. Kuma shugabannin nan duka da ɓangaren Nijar da ɓangaren Najeriya dukkansu musulmai ne, tun daga wanda aka tumɓuke gwamnatinsa har sojan da ya hau, har shi wanda yake jagorancin mulki a Najeriya, wanda shine shugaban wannan ƙungiya ta haɗakar abin nan ƙasashen Afirka, dukkansu musulmi ne. To ku ji saƙon manzanku kuma manzanmu kuma manzan duk wani musulmi wallahi. To duk mutumin da ya yaƙi ba tare da wato niyya ta ɗaukaka addini ba, wallahi in ya mutu ya yi mutuwar banza. Don haka kai ɗan Nijar da aka zo aka haɗa kai da kai ake ta ɗiban matasa don su zo su kare ƙasarsu daga yaƙi, to kusan akan me za ku yaƙi? Kusan akan me za ku yaƙi? Ku Najeriya da ECOWAS da kuke ƙoƙarin sai kun kururuta wannan yaƙin, manyan malamanmu irin su Sheikh Balalau, Allah ya saka musu da alkhairi, irin su Sheikh Professor Mansur Sokoto, Allah ya saka musu da alkhairi, da sauran manyan malamai suna ta higa tsakani. Ko jiya ko shekaran jiya na sake ganin tawagarsu sun sake komawa Nijar domin dai kada a yi wannan yaƙi. To ku sani wallahi al'ummarku ba ta son wannan yaƙin. Ku bar mu da yaƙin abin da za mu ci mu sha a wannan yanayi da muke ciki. Ku bar mu da yaƙin mu samu mu mutu da kalmar shahada da tauhidi da aƙidar mu. Amma wannan yaƙin da za a yi, wallahi tallahi sharri ne ba alheri ba ne. Yasa Allah da ya tashi, ka duba sahabbai Da wasu daga cikin waɗanda ba sahabbai ba, ina nufin munafukan zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, musamman ɓangaren munafukan, suka dinga kururuta, manzon Allah, me yasa ba za a yi yaƙi ba? Kuma ƙarya suke yi a ransu. Ina mai gaya muku, wannan yaƙin da wasu ke kururutawa sai an yi, wallahi daga an ta da bom ƙwaya ɗaya, kowa sai ka nemi inda yake ka rasa. Jarumta ba a baki take ba. Jarumtar a yi a zo a buga a yi kaza ba ta nan take ba. Baka san yaƙi ba ne. Da ka san yaƙi, da ba za ka kururuwa akan sai an yi ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama aka matsa mar akan sai an yi yaƙi. Me Allah ya ce? Alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum wa aqimus sala. Ba ni labari dangane da mutanen da aka ce musu ku kame hannayenku, ku tsaye da sallah, kar ku ce sai an yaƙi. Sun matsa akan sai an saukar da ayoyin yaƙi. Allah ya ce ku kame hannayenku, ku tsaye da sallah, ku ba da zakka. Amma me ya faru? Falamma kutiba alaihimul qitalu idza fariqun minhum yakhshawna an-nasa ka khashyatillah. Sai ga wasu daga cikinsu suna tsoron su a fito a buga kamar yadda suke tsoron Allah. Sun ƙi su fito, sun ƙi su yi yaƙin, amma fa da su ne suka matsa sai an yi. Haka waɗannan mutane da suka zo suka ce Ɗaluta sai an yi yaƙi da Jaluta, me ya faru? Alam tara ila alladhina kharaju min diyarihim wa hum ulufun hadara al-maut faqala lahum Allahu mutu thumma ahyahum inna Allaha ladhu fadlin 'ala an-nasi walakinna akthara an-nasi la yashkurun wa qatilu fi sabilillahi wa'lamu anna Allaha sami'un 'alim. Ma lana alla nuqatila fi sabilillah wa qad ukhrijna min diyarina wa abna'ina falamma kutiba alaihimul qitalu tawallaw. Allah ya ce sai suka juya baya, illa qalilan minhum, sai kaɗan daga ciki suka yarda a yaƙi. Amma da sun matsa wa Ɗalut akan sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi, sai an yi yaƙi. Amma Allah yana sauke cewa a zo a yi yaƙin, Allah ya ce tawallau, sai suka juya baya. Yasa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin hadisinsa ingantacce ce la tatamannau liqa al'adu, kar ku yadda ku dinga fatan sai an haɗu da makiya an gwabza. Wannan fa muna magana akan yaƙin musulunci ne ma, ba yaƙin kabila ko yanki ko ƙasa da ƙasa ba. Na musuluncin ma Annabi ya ce kar ku yi fatan shi, wanda idan ka yi shi ka mutu shahada za ka yi. Amma Annabi Muhammadu farin jakada babba ɗan Abdullahi ka Ahmadu lam yunsha wala huwa yunsha'u nabiyyun bi ghairil wahayi la yatasarrafu, ya ce kar mu yadda mai fatansa. Amma me ya faru? Sai ya ce idan kuma fa idza laqitumuhum fathbutu, in ku har kuka yi fatan yaƙin kuma Allah ya rubuto sai an yi, manzan Allah ya ce to wallahi kowa ya doge ya jajirce, idan ka juya baya ka ƙi kai yaƙin kuma to za ka gamu da Allah. Shi yasa Allah ya faɗa mana a wata sura ya ce wa man yatawallahum yawma idhin, wanda wa man yuwallihim yawma idhin duburahu, wanda duk ya juyawa kafirai baya bayan an fara yaƙin, illa mutaharrifan aw mutahayyizan ila fi'atin faqad ba'a bi ghadabin min Allah wa ma'awahu jahannam wa bi'sal masir. Allah ya ce idan aka fara yaƙi sai ka juya baya, in dai ba juya baya irin na dabarar yaƙi ba, ko juya baya na ka jawo kafirai a kashe su ba, Allah ya ce juyawar kan nan da kai to ka juya da fushin Allah a kanka. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, wanda ya juya baya wa yaƙi bayan an fara, makomarsa wutar jahannama ne, in ji Allah. Ku san da wannan waɗanda kuke cewa sai an yi yaƙi, ku san da wannan saƙon Allah ne, saƙon Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Faqad ba'a bi ghadabin min Allah. Allah ya ce wa ma'awahu jahannam, makomarsa wutar jahannama ne. Allah ya ce wa bi'sal masir, tir Allah wadarai makoma mashimfiɗa ta musulmi ta zawo kuma wutar jahannama. Albasa ba ta yi halin ruwa ba, ba haka aka so ba, wai kanin miji ya fi miji kyau, in ji Hausawa fa. Amma su don haka ba daidai ba ne. Sannan mu sani jihohin da suke makotaka da Nijar galibin su jihohin arewa ne, kuma jihohin manya-manya masu ƙarfi irin su Kano, irin su Katsina, irin su Zamfara, wanda ita dama wahiya khawiyatun ala urushiha, Qultu anna yuhyi Allahu Zamfara ba'da mautiha. Dama ita tana kifa akan makyangamarta, me ya saura kaɗan ne. Da sauran jihohi waɗanda dama suna fama da harkar tsaro, su ne waɗanda idan aka ce za a kawo hari, waɗannan jihohin za a fara durowa. Duk abin da ya harbo sai ya taɓa su, ko zai taɓa wasu jihohi sai ya fara da su, kuma ɓarnar da zai musu sai ya fi ɓarnar da wato ainihin wato ta yi a wasu jihohi. Don haka muna kira ga shugaban ƙasa, muna kira ga 'yan majalisa, duk da cewa Allah ya saka wa 'yan majalisar mu na tarayya a wannan karan, a wannan yanayin, domin sun jajirce akan cewa ba za a yi wannan yaƙin ba. Sun kafe cewa ba su yadda ba, ba su lamunta ba. Akwai da yawa daga cikinsu, ko ka ce mafi yawancinsu, ba su yadda a yi yaƙin ba. Wannan abu ne wanda ya kamata mu jinjin in sun yi ba daidai ba, ko muke cewa ba su yi daidai ba. Da haka sun yi abin da ya kamata, kuma kar su yadda su bari, domin wannan abin zai shafi arewa ne, kuma zai durƙusar da arewa gabaki ɗaya. Kuma wannan take nuna wallahi ko mun goyi bayan ka a wata mu'amala ko ta siyasa ko ma ta menene, bai hanawa idan kai ba daidai ba mu gaya maka gaskiya. Bai hanawa wallahi, da dukkanin sigar da muka ga ta dace mu isar ma, za mu isar maka, domin amanar al'umma muka ɗauka, kuma muna ji a jikinmu Allah zai tambaye mu a gobe kiyama. Don haka Allahumma shahad, Allah ka shaida ba mu goyi baya ba. Kuma duk wanda ya ce zai wannan yaƙin, ya Allah, idan mai shiriwa ne, Allah ka shirye shi. In ba mai shiriwa ba ne ya matsa sai an yaƙin nan, Allah ka dirkakar da shi. Wallahi jama'a, idan aka fara yaƙin nan za ku gane waɗannan maganganun da malamai suke ta yi akan cewa ba sa so. Domin wata mas'ala, matasanmu ne yanzu ba su san yaƙi ba. Wanda suka san yaƙin Biyafara, da wanda suka san Oduduwa, da wanda suka san wane ne, sun san bala'in yaƙi, sun san bala'in yaƙi. Akwai dattawa da har yanzu ba su kwanta dama ba, sun san lokacin da aka yi wancan yaƙin, tare da cewa ba a arewacin Najeriya aka yaƙin ba, amma yaƙin san da ya shafi arewacin Najeriya, abubuwa da yawa sanda suka durƙushe. Kuna ga bidiyon da ake nunawa akan Sudan. Sudan fa ba yaƙi ta da wata ƙasa da wata ƙasa ba, a'a, tsakaninsu da junansu ne suka fara kashe junansu. Amma ka duba yadda ake yawo da bidiyos, jihohi manya kamar Gomben nan, ka shigo ka samu babu kowa. Wannan alheri ne? Wannan alheri ne? Jiha kamar Plateau, jiha kamar Bauchi, ka shiga in banda tituna da shaguna da gidaje sun ƙone, ba abin da kake gani. Wannan alheri ne? Wani bai san inda ɗansa ya ba, wani bai san inda matarsa ta yi ba, wani bai san inda ƴan uwansa suke ba. Duka abu ya wargaje, ba kasuwanci, ba komai, komai ya tsaya, ruwan sha ya katse, wutar NEPA ta katse. Duk abin da kake ji mai amfani ne, na rantse da Allah, sai an wayi gari ba shi da amfani a wannan garin. Za ka ga mai kuɗin da yake da biliyan 1 yana neman gutsuran masa ko biredi ya sa a bakinsa ya tsira da ransa. Wannan alheri ne? Wannan alheri ne? Mutum da mutuncinsa ya rasa inda zai sa kansa. Wannan kenan daga cikin fitinar yaƙi. Ya sa hatta na musulunci, kamar yadda muka kawo, Allah ya ce ku tsaya tukunna, kar a fara yaƙin nan. Ku fu aidiyakum wa aqimus sala, ku kame hannayenku, ku tsaye da sallah. Amma suka ƙi. Sai ga munafukai daga cikinsu lokacin da aka wajabta yaƙin, sai gashi suna gudu suna watsewa. Wannan fa na musulunci, ballantana a yaƙin ƙasa da ƙasa, wanda mafi yawancin ƙasashen nan ma ba musulunci ne a gabansu ba. Tsokaci akan wannan, mun yi so mun taɓa ne, ba za mu bari ba har sai mun ga bayan wannan yaƙin, da izinin Allah ba za a yi shi ba. Sannan kuma wallahi kuma yi da hankali da addu'o'i. Muna faɗin a yi addu'o'i, amma mutane suna jin maganar suna barinta inda aka faɗe ta. Mutum zai je kwanciya ba zai yi addu'a ba, zai farka daga bacci ba zai yi addu'a ba. Za a zo masallacin juma'a, wanda annabi ya ce a ranar juma'a akwai wata sa'a la yuwafiquha abdun muslimun, ba wani musulmi da zai dace da wannan sa'ar yayi addu'a illa stajaba Allahu lahu. Annabi Muhammadu ya ce wallahi sai an karɓa mishi. Malamai sun yi saɓani akan wani lokaci ne. Wasu suka ce irin wannan lokacin ne, wasu suka ce bayan la'asar, wasu suka ce bayan magariba in ta rana ta faɗi, wasu suka ce in rana ta huɗu rana. Haka aka yi ta saɓani. Ala ayyi halin, ka dage da addu'a a yinin juma'a, da izinin Allah daga farkon rana zuwa kare wata da ainihin ne juma'ar ko za ka dace, za mu dace, amma ba ma yi.
Ga addu'o'in kwanciya bacci. Bara'u dan Azibu, Annabi Muhammadu ya zaunar da shi yadda mai cin tuwo ke haɗa gwiwarsa da abokin cin tuwonsa saboda tsabar muhimmancin addu'ar. Manzon Allah ya ce in ka zo kwanciya ka ce Allahumma inni aslamtu nafsi ilaika wa fawwadtu amri ilaika wa wajjahtu wajhi ilaika wa alja'tu zahari ilaika ragabatan wa rahabatan ilaika amantu bi kitabika alladhi anzalta wa bi nabiyyika alladhi arsalta. In ji Bara'u dan Azibu, sahabin Annabi Muhammadu ne. Annabi ya ce, Bara'u ya ce Annabi ya zauna da ni kaffi baina kaffai shi, ga gwiwa ta ga tasa, ya karanta mun wannan addu'a saboda muhimmancinta. Amma da yawancinmu ba su sani ba. Ɗazu na ga ana yaɗa wani bidiyo, wani yaro an kamo shi a kotu ana tambayarsa shika-shikan musulunci, amma ya gagara bayyana su. Yana cewa farillan alwala wai shine shika-shikan musulunci. Ka duba irin wannan jahilci da al'ummar mu take ciki, kuma ba abin da ya dame ta, sai in masifa ta same ta ta fi kowa ihu da kwarmato. Amma duk abin da Allah ya ɗora mana na wajibi da na farilla da na wanda yake na filfili, ba ruwanmu da shi. Ba za ka yi addu'a ba, ba za ka taimaki wani kai tawassuli da wannan cewa Allah ka ɗauke mana bala'i ba. Waɗannan mutanen da kuke gani, wallahi duk wannan ihun da muke, idan suka ga damar yin abin su sai sun yi, amma waye isa ya hana su? Dan me yasa ba za mu koma gare shi ba? Fafirru ila Allah, mu gudu gudun Allah mana, tunda shi yana da ikon hanawa. Kaga a addu'an nan kace Allahumma inni aslamtu nafsi ilayka, Allah na juya fuskata zuwa gare ka, na musulunta ya Allah, na miƙa wuya na zuwa gare ka, wa fawwadtu amri ilayka, Allah duk lamurana na fawwala shi a hannunka. Allahu akbar. Da yaƙin da za a yi, da fatarar da ake ciki, da kuncin rayuwa, da komai. Qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu. Duk kace ka fawwala wa Allah, wallahi in ni na yi kai kai, idan ni ina da matsalar da Allah ba zai karɓi tawa ba, wala Allah kai baka da matsalar haka. Idan wane yana da matsalar da in ya faɗa Allah ba zai ji ba, wane yana da alaka da Allah mai kyau wanda in ya faɗa Allah zai ji, dan me yasa ba za mu yi ba? Har yanzu wasu mu ba su daina fitatin ɗin banza ba, har yanzu wasu mu ba su daina ɗora abubuwan banza ba, har yanzu wasu mu ba su daina yin maganganun banza ba, har yanzu wasu mu ba su daina kin yin sallah ba, har yanzu wasu mu ba su daina, ba su daina, ba su daina, ba su daina ba. Amma fa ana nan a cikin bala'in, kuma ana so dole sai Allah ya yayi. Da wannan yanayi mu za mu bi Allah ko shi zai bi mu? Saboda haka ba ma goyon yaƙi, ba ma goyon bayan yaƙi, ko muna addu'a wanda duk ya dage sai an yi yaƙin nan, in ba mai shiriwa ba ne Allah ka karya shi, kowane ne shi. In shugaban ƙasa ne Allah ka ƙwace mulkin daga hannun shi. In ɗan majalisa ne Allah ka ƙwace wannan ɗan majalisancin nasa. Saboda abin da zai jangwalo wa mutane na bala'i ya fi wannan kujerar tasa muhimmanci mu a gurinmu. Abu na biyu a gurguje cikin minti 2, wancan minti 3, minti 5 insha Allahu, shine kamar yadda na ce, wajibi ne mu mai da hankali wajen addu'o'i da gaya wa Allah matsalolinmu. Wajibi ne a kanmu mu dinga yin addu'o'i waɗanda suke bakararan addu'o'i ne, gaya wa jini na wuce. Sannan kuma al'ummar mu ta fito ta taimaki 'yan uwanta. Wancan satin na yi tsokaci akan ayoyi da suka zo, falaqata hamal aqaba wa ma adraka mal aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masgaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha mataraba thumma kana min alladhina amanu wa tawasaw bis sabri wa tawasaw bil marhama. Waɗannan ayoyi Allah maɗaukakin sarki ya yi magana ne akan muhimmancin ciyarwa da taimako, ya yi magana ne akan muhimmancin taimakawa bayan Allah. To akwai waɗanda sun ji waɗannan kiraye-kiraye kuma suna kan taimakawa, Allah ya saka musu da alheri. Daga ciki na farko, wajibi ne a wannan karin mu jinjina wa shi mai girma gwamna, domin mun ga ana rabawa local government by local government, ana raba buhunhunan shinkafa da masara da suga da taliya. Allah ya saka masa da alheri.
Domin komai kankantar abin da aka yi, in bai iso ni ba, bai iso ka ba, da ya ishi wasu. Kuma a dalilin kaza kadangare kan sha ruwan kasko, ta iya yiwuwa wane da aka bawa ya tsakurawa wane. A nan ne ke jan hankalin waɗanda duk suka samu wannan tallafi da su ji tsoron Allah, su sani akwai waɗanda suke maƙotansu su ba su da abin da za su ci. Ka samu buhu ɗaya, auna kwano biyu ka ba wani, auna kwano biyu ka ba wani, auna kwano biyu ka ba wani, akalla ko kwano 5 ka bayar, ka taimaka. In ya so ka sa sauran a ɗaki da kai da iyalanka ku lallaba zuwa wani lokaci daban. Domin yana daga cikin handamar mu da babakere, muna cikin kuka amma za a kawo tallafi. Na rantse muku da Allah, ba wai maganar a bawa wani shi ma ya cire ya taimaka wani ba. Wani za a bahi na wani ne ya bashi, amma zai cinye. Jama'a, muna da wannan halin ko ba mu da shi? A bawa wani ya cinye, amma fa da shi za a fito a zauna akan dakali ana kuka, ana cewa ƙasar nan sai a hankali. Shi ma fa sai a hankali, shi ma fa sai a hankali, amma yana cewa ƙasar nan sai a hankali. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Mutum na biyu da za mu jinjina masa shine ɗan majalisa na Reps mai wakiltar Billiri Balanga, ina jin Ali Isa Jesi, Honorable Ali Isa Jesi. Wannan bawan Allah shekaran jiya ya kira ni a waya, ya mun gaisuwar abin nan rahin lafiyar mamata. Bayan ya mun gaisuwa ya ce min to akwai wani tallafi da ya ware zai yi, kuma ya ware ni ya ban mutum 20 akan wannan tallafin. Kuma tallafin ba wani abu ne, wani kati ne za a bayar kamar ATM. Za ka je ka banki, kowanne banki da pin ɗin da aka baka, ka cire naira 20,000. Allah ya saka masa da alheri. Domin 20,000, na rantse da Allah, kusan miliyan 20 ce a wani zamanin yanzu. Kuma da muka tashi muka yi shawarwari da basu bayan Allah, na nemi shawararsa cewa to mutum 20 ɗin nan ina so in mai da su mutum 40 saboda yanayin da ake ciki. Ma'ana kowanne mutum ɗaya mu goya masa mutum ɗaya na alheri wanda za su tafi aljanna tare da shi. Idan ya karɓo 20,000 sai ya ware 10 sai ya ba wa ɗan uwansa, a rage wannan raɗaɗin aƙalla ko na wannan lokacin. Kuma ya amince. Daga ƙarshe muka ƙara shawara cewa to fa wanda za su je su karɓo kuɗin nan suna da zirga-zirga, suna da kaza, za su hau a taɓa, za su yi waye. A'a, a yi 60-40, su su ɗauki 12,000 su ba waɗancan 8,000 8,000, tunda su kawai kiran mutum za a yi a bashi. Kuma al'umma da waɗanda ne shawara da su suka amince aka yi haka. Don haka wannan kuɗi, Honorable Ali Isa Jesi, ka ji da kyau, mutum 40 suka amfana. To ba wannan ne abin da zai burge ka ba. Abin da zai burge ka shine ya faɗa min cewa mutum 5,000 ya yi wa wannan abun. Local government ɗinsa Billiri Balanga mutum 3,000 ya basu. Other local government guda tara, duk da ba federal constituency ɗinsa ba ne, amma wallahi mutum 2,000 ya basu. Da na sa wani ɗan ƙididdigar kuɗi na ce lissafa min kuɗin nan, ka san mu ba mu san kuɗi ba, aya da hadisi muka sani. Ya ce naira miliyan 100 ne cuf, miliyan 100. Yanzu don Allah, yanda Honorable Isa Jesi ya yi haka, da ɗan majalisa wane zai haka, minista wane zai haka, wane parastatal, shugaban parastatal kaza zai yi haka, wane ne zai yi haka, don Allah za a samu sauƙi ko ba za a samu ba? Za a samu sauƙi. In wane ya ɗanɗana, wane a dalilin wane zai ɗanɗana shi ma. Yanzu iyalan waɗannan mutanen in ba su da abin girka za su ci a wannan ranar ko ba za su ci ba? Za su ci. Idan wani ɗan kasuwa ya haka, wane ya haka, na rantsi da Allah za mu samu sauƙi. Don haka Honorable, muna godiya da wannan karamci da kai mana, Allah ya saka ma da alheri. Kuma al'ummar masallaci da wanda suka ba wannan taimako sun ji daɗi tun daga yanayin yadda fuskar kowa take annashuwa, alamu ne na nuna an ji daɗin wannan al'amari. Kuma ya ce su ajiye katin wani bugu da ƙari, in ji 'yan ƙwallo, wai daɗi kan daɗi kunama ta harbi gyambo, daɗi kan daɗi mun mutu mun shiga aljanna. Ya ce su ajiye katin, akwai yiwuwar dama ta ƙara tasowa, za su ƙara zuwa ATM. Sun dinga zuwa ATM suna cire 20 20 20 20 20. Saboda haka ku ji da kyau, in ka je ka yadda katin ka to shikenan. Wani ya kira ni daga cikin wanda aka ba, ya ce ai malam fulo na na ɗaga, na tafi can inda ba za a san da hibo, wallahi na je na soka hina aji, na ce masha Allah. Jama'a, ana cikin wani yanayi, Allah ya sauƙaƙa mana, Allah ya kawo mana sauƙi. Akwai wani mutum da ya ji na, in ba ku manta ba, satin da ya wuce na ba da labarin wani mutum da yassa ta rasu a dalilin yunwa. Na faɗa a nan ko? Wallahi bidiyon ya gani, ya nemi namba, ya dinga neman namba ta san da ya kira ni.
Saboda zan faɗi magana ne don ku san cewa wallahi idan ku da kuke gari, ku da kuke tare da al'ummar ku ba ku taimaka musu ba, Allah zai kawo musu mai taimako ta inda ba ku tsammani. Ya kira ni a waya ya ce, "Malam, na ji bidiyon nan sanda ne hawaye." Ya ce a ce yunwa ta yi sanadiyar mutum a wannan zamanin namu, muna da kuɗi. Ya ce wallahi ba mu wa kanmu adalci ba. Ya ce ga kuɗi gudunmawa naira 40,000 a bawa wannan bawan Allah. Na ce masa to, ya ce mun kuma sannan daga yanzu malam, duk lokacin da wani abu irin wannan ya faru, sunansa Mujahid, a jihar Kaduna yake. Malamin da ya kira ni ya ban labari, na kira shi na gaya masa, ya nemo mutumin aka bashi. Na ce masa to tun da ka faɗa haka, mu fa ka san matsaloli suna zuwa mana da yawa, kar fa mu zo mu ta karanto ma matsayi. Ce malam, iya abin da zan iya zan yi, in ka bugo waya na ce ba ni da shi, kai ma sai kai haƙuri. Na ce to masha Allahu. Eh to ai ka san pressure tana da yawa, pressure tana da yawa. Sai na ce to a yanzu ma ga wata mata a ƙofar gidana ta zo da katin asibiti, naira 15,000 ake buƙata. Ni na bata 5,000 aljihuna, na yi tawassuli da wannan 5,000 ɗin, Allah ya ba wa uwata lafiya ya ji kan babana. Sai ya ce malam, na mayar ma da biyar ɗinka, kuma ladan biyar ɗinka yana nan, ga 15,000 ɗin a bata. Ya turo kuɗi naira 55,000. Wannan huɗu ba ya ji, ba ɗan jihar nan ba ne, ban san shi ba, bai san ni ba, amma ya ga cewa ya kamata ya wannan dan ya nema wa kansa rahamar Allah. Amma kai kana nan har yanzu baka yadda wai ka ɗauki dukiyarka ka taimaka ba. Allah ya ba mu lafiya, Allah ya shirye mu. Abu na ƙarshe jama'a, saƙo ne na addu'o'i. Kamar yadda muka yi wa honorable addu'a, muka yi wannan bawan addu'a, muka yi wa shi ma mai girma gwamna addu'a, to kuma muna addu'a ga general gaba ɗaya. Duk wanda ke wannan guri da wanda bai zo ba, Allah ka fitar da shi daga cikin damuwar da yake ciki ya Allah. Wanda duk ya zo gurin nan da wanda yau uzuri ya hana shi zuwa, Allah muna mika kukan kowa zuwa gare ka. Kai ne mai iyawa, ba mai iyawa sai kai, babu gwani sai kai. Allah ka yaye mana damuwoyin da muke ciki ya Allah. Akwai Malam Yakubu ciyaman namu na social media, matarsa suna ta up and down akan matsalar cikinta. Yanzu yake gaya mun yana buƙatar addu'a. Dama mun yi addu'a ran Talata, to muna ƙara addu'a Allah ya bata lafiya, Allah ya yaye mata wannan matsala, Allah ya sauke ta lafiya. Sa'an nan bayan haka akwai bawan Allah da yake jinya kusan kullum Juma'a sai ya min text, in nazo sai na sha'afa saboda abubuwan suna da yawa. Yana buƙatar addu'ar mu ƙwarai da gaske. Muna addu'a Ubangiji maɗaukakin sarki ya bashi lafiya. Sa'an nan bayan haka akwai shugaba Muhammad Salis, Salisu Muhammad ko, shugaban ƙungiyar Izala na jiha gaba ɗaya ɓangaren Bolari. Mahaifiyarsa jiya ta rasu, yanzu nan an idar da sallah za a yi mata jana'iza a masallacin Bolari. Muna addu'a Allah ya kai haske da rahama kabarin wannan dattijuwa, shi kuma Allah ya bashi haƙurin wannan rahi tare da mu gabaki ɗaya. Muna miƙa wannan a matsayin babin ta'aziyya, subhanahu wata'ala ya yafe mata, mu kuma in tamu ta zo Allah ya sa mu cika da imani. Jama'a kowa ya ɗaga hannu, za mu kira Allah, za mu gaya masa matsalolin ƙasar mu da damuwoyin mu, za mu yi addu'o'i ga yawa jini na wuce, kuma wallahi muna da yaƙinin Allah zai karɓa. Insha Allahu Allah zai karɓa mana. Domin wallahi in ma mu muna da matsala da Allah, mun san akwai wanda ba su da matsala da Ubangiji a wannan dandazon da muke tare. Ya Allah, albarkacin waɗanda suke kyautata maka, suke kyautata ibada, suke kyautata aƙida, suke kyautata tauhidi, suke kyautata mu'amala, suke sadaka, suke kyauta, suke alheri. Ya Allah, muna kamun kafa gare ka da ayyukanmu na alheri, muna tawassuli da wannan. Ubangiji maɗaukakin sarki, ka yaye wa al'ummar ƙasar nan da wannan ƙasa waɗannan matsalolin ya Allah. Ya Allah, wannan matsaloli sun fi ƙarfin kowa daga cikin shugabanninmu, daga cikin jami'an tsaronmu, daga cikin 'yan majalisunmu, daga cikin manya-manyanmu, da yaranmu, da ƙanananmu, da malam, kowa rankwafe yake a gabanka ya Allah. Mun gurfana gwiwoyinmu a ƙasa, kai fuskokinmu mun turmusa su a ƙasa domin yi masu juda ya Allah. Ka tausaya mana, ka yaye mana waɗannan matsaloli ya Allah. Allah, ba dan halinmu ba, ba dan abin da muke aikatawa miyagu ba, ya Allah, albarkacin sallah da salati, albarkacin azumi da sunna, albarkacin ƙur'aninka, albarkacin rahamar manzanka ya Allah da tausayinsa, muna tawassuli da san da muke wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama a matsayin ibada gare ka ya Allah. Allah, ka yaye wa al'umma halin da take ciki. Allah, ka amsa bukatun wanda suka nemi buƙata a gurinmu ya Allah. Allahumma ajib du'a'ana ya Allah. Allahumma ajib du'a'ana. Allahumma farrij hammana. Allahumma farrij hammana wa humumana wa humumana ya rabbal alamin. Ya man lahu malakutu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith. Ya Allah, duk wanda ya iya cire dukiyarsa da daɗinta Da wahalar samuwarta ya yage ta da ƙarfinka ya Allah, da yarda da kai ya Allah, ya taimaki wasu mutane dan ya nemi rahamarka. Allah ka bashi rahamarka ya Allah. Allah ka yaye masa matsalarsa ya Allah. Allah ka yaye masa damuwarsa ya Allah. Allah ka ji kan iyayensa ya Allah. Allah ka yi albarka ga dukiyarsa ya Allah. Ya Allah, duk abin da muke na alheri ga al'ummar mu, Allah ka ba mu ladan ya Allah. Allah, ba dan halin mu ba mu komai ba a gurinka ya Allah, amma albarkacin rahamarka muke so ka lulluɓe mu ya Allah. Allah ka lulluɓe mu da rahamarka. Allah ka sa aljanna ta zama makomar mu. Allah ka haramta wuta cin naman jikin mu. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قوموا إلى صلاتكم وسووا صفوفكم يرحمني ويرحمكم الله سبحانه وتعالى.